Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Kotun Shari'ar Musulunci da ke unguwar Hausawa Gidan Zu a nan Kano ta aika da sammaci ga fitaccen jarumin fina-finan Hausa Haruna Yusuf da aka fi sani da Baban Chinedu. Kotun ta sanya ranar 1 ga watan Afrilu mai zuwa domin sauraron ƙarar da shugaban hukumar tace fina-finan jihar Kano Ismaila Na'abba Afakallah bisa zargin ɓata masa suna. Kotun ta buƙaci Baban Chinedun ya bayyana a gabanta a ranar 1 ga watan Afrilu domin fara sauraron ƙarar. Cikin takardar sammacin da aka aika da Baban Chinedu, kotu ta tabbatar da cewa idan har bai halarci kotu ba kuma an tabbatar ya samu wannan sammaci, kotu za ta yanke hukunci ko da baya nan. Kwanakin baya ne Baban Chinedu ya zargi shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismaila Na'abba Afakallahu da cewa ya yi sama da faɗi da kuɗaɗen siyan kayan auren da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayar domin a siya wa iyalan marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro kayan aure. Yayin da Baban Chinedun ya tabbatar da duniya cewa Ismaila Afakallahu ya yi sama da faɗi da wainan kuɗaɗen da za a aurar da 'yan Ibro wanda gwamnati ta ce ta ɗauki nauyi. Wanda Baban Chinedun ya yi wannan harsashe ko kuma ya yi wannan zargi nashi. Wanda Afakalla bai ƙasa a gwiwa ba ya fito da nufin ya ba da awa 24 domin Baban Chinedu ya janye wannan zargin nashi. Wanda Baban Chinedu maimakon ya janye, a wani bidiyo da ya ƙara bayyana sai ya zo domin bayyana wasu hujjoji da ya ce yana tattare da su cewa ya tabbatar da wannan magana da yake faɗi, wanda idan aka ce kuma ba haka ba ne, ya ce Afakalla ɗin ya kai shi kotu. Wanda Afakalla jin hakan ya garzaya kotu da neman haƙƙinsa na ganin cewa Baban Chinedu yana nema ya ɓata masa suna a idon duniya. Duk da kasancewar Baban Chinedu ya ce akwai wasu hujjoji da ba zai iya bayyana ba sai a gaban kuliya manta sabo. Amma dai ya bayyana wasu a wani ɗan takaitaccen bidiyo. To rigimar dai kamar da wasa, amma al'amarin sai ƙara tsamari yake yana ƙara yin gaba. Kuma dai idan ba za ku manta ba, wannan rigima ta faru ne a lokacin da Adam A. Zango ya so zuwa kallon fim ɗin Mati a Zazzau, fim ɗin Rahama Sadau wadda ta haska a nan Shoprite, wato Ado Bayero Mall da ke nan jihar Kano. Yayin da Afakalla ya ba da sanarwar cewa da zaran jarumin ya zo a garkame shi a kame shi. Hakan ne yasa wasu suke ganin abin da ya daidai ne, yayin da wasu suke ganin wannan rashin adalci ne, domin idan ana maganar rashin rijista da hukumar, akwai jarumai da yawa da ba su da rijista da hukumar tace fina-finai, amma an ba su dama sun zo wajen wannan kallon fim ɗin. Me yasa Adam A. Zango shi kaɗai za a tsangwantawa? Hakan ne ya saka Baban Chinedu a fushinsa shi ma da ya nuna na rashin jin daɗin wannan al'amari. A nan ne shi ma ya fito da wasu maganganu waɗanda ba su yi wa Afakalla daɗi ba, wanda hakan ya ba shi dama garzayawa zuwa ga Kuliya Manta Sabo. Hakan ce ta ba wa shi Afakallahu damar wato narka ko kuma miƙa Baban Chinedu domin ya tabbatarwa da duniya ikirarin da yake, tunda ya ce yana da tarin hujjoji waɗanda wasu ma ba zai bayyana ba sai a gaban Kuliya Manta Sabo. Baban Chinedu ya ɗauko wata jarida wadda ya yi wani ɗan ƙaramin bidiyo ya bayyana wasu dalilansa, wato wanda yake da tabbacin cewa kuɗin nan an ba da su amma kuma ba a gansu ba, wanda yake zargin Afakalla shine ya riƙe wannan dukiya abinsa. To, yanzu dai kamar yadda muka sanar da ku dai, gashi dai Baban Chinedu an miƙa masa sammaci. Yanzu dai muna so mu ji ya amince da karɓar wannan sammaci ko kuma yana da ƙorafi. Duk yadda ta kaya, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bayanan domin jin yadda wannan shari'a ta Baban Chinedu da Afakallahu za ta Garzaya ko ta.